Duk wanda yake so ya gagari ɗan adam, Allah ya bashi tsaro daga fitinar ɗan adam, ya yawaita karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da shi. Wallahi za ka yi rayuwar kalami lafiya. Za su yi ta jehowa, abin yana bajewa, suna jehowa yana bajewa, saboda ka dahu, ka dafa kanka ba tare da ka kai wa boka kuɗi ba. Shi yasa Annabi ya ce kullum mutum musulmi ana so in yi asubahi ya karanta qul huwallahu guda uku, falaki guda uku, nasi guda uku. Dan Allah ka je ka duba fassarar qul a'udhu birabbil falaki da nasi, ka ji me ke ciki. Har fa da magana, ya Allah ka raba mu da sharrin masu kulle kulle in sun yi kulle, wa min sharrin naffathati fil uqadi, wa min sharri hasidin idha hasada, wa min sharri qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Ya Allah, rabbun nas, ubangijin mutane. Ka ji fa, ina neman ubangijin mutane ka tsare sharrin mutane. Don wallahi malam, dan adam dole ka nemi Allah ya tsare ka da sharrin sa. In dan adam ya saka a gaba fa, sai kai da gaske. Shi yasa ya ce malikin nas, Allah shine mamallakin mutane. Ma'ana kana nuna komai na Allah ne, ya baka kariya daga wannan mutum din. Ubangijin mutane, abun bautar mutane, ilahin nas, ka raba mun sharrin aljani khannas, wanda yake sa mutum wasuwasi. Har aljan aka ce ka nemi tsari. Duk wani ciwon wasuwasi, duk wani je ka dawo taraddudi, Allah ka raba ni da shi. Min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Yace ina neman tsari min aljinnati wan nas, daga mutane da kuma aljanu. Dogaro da wani Allah yana lalata kyakkyawan ƙuduri na mutum. Sannan hassada da rashin yadda da abin da Allah ya kaddara. Malamai suka ce mai hassada kamar yana challenging Allah ne: ya Allah, dan me yasa ka ba wani, ni baka bani ba? Me yasa ka bashi lafiya, ni baka bani lafiya ba? Me yasa za a ba wani mulki, ni ba a bani ba? Me yasa za a ba wani lafiya, ni ba a bani ba? Me yasa wani yana da kaza, ni ba da kaza? Kamar indirectly you are challenging Ubangiji tabaraka wa ta'ala, me yasa ya ba da wani, bai ba wani ba? Kuma Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muka raba rayuwa tsakanin su. Yanzu ko mu a nan gurin dole mu yadda da individual differences. Misali, yanzu a gida Allah zai kawo mu uwa ɗaya uba ɗaya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, amma wancan dogo ne, wannan gajere ne, amma fa kun yadda dole ka yi haƙuri. Wancan siriri ne, wannan mai kiba ne, kuma ba a taɓa samun tarihi a lokacin da aka haifi wancan yunwa ake a gidansu ba. Haka Allah ya ga dama, ya wancan yi shi a sirirance, wannan kuma yi shi ƙosashe ɓum da shi.